So jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokacin. A wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka ga bayanan da ke cikin email ɗinka, walau ka yi saving ɗin password, ka yi saving ɗin wasu abu dai different others abubuwa dai wa'inda gaba ɗaya za ka iya manta su. So Google email mun san da cewa wani guri ne wanda zai ya kasance sirrin ka ma zai iya ɓoyuwa, sannan kuma guri ne wanda zai baka damar da za ka yi access da shiga wasu guraren da dama haka, wanda idan ba tare da shi ba, ba za ka samu damar shiga ba, ba za ka samu permission ɗin shiga ba. So ana ajiya a cikin shi ta yadda za ka iya, in kana ganin za ka manta password, like mu shiga Chrome mu yi typing ɗin password, sai mu ce saving, zai mana saving direct a kan shi. So ta yaya za ka ga wannan bayanan? Sannan ta yaya za ka ga abubuwan ka waɗanda ka ma manta da su a ciki? So da a cikin wannan bidiyon, ba tare da ɓata lokaci mun shiga cikin bidiyon. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa, kan sa mu tabbatar cewa lallai kuna tare da mu. Okay, so mun gode. Ok, so abin da za mu fara yi a nan ciki shine za mu yi ƙoƙari mu san cewa mun shiga, mun tabbatar cewa email ɗin muna a kai. Ok, so idan email ɗin muna kai, mun ga cewa eh lallai ga nan yana a kai, yayi access, ya hau kan wayar kenan. To za mu zo cikin, ta yaya za mu iya ganewa? Mu shiga cikin Play Store, za ku ga ga nan ya fito direct da tambari haka, kamar ni ga nan balohack41@gmail.com. Ok, so abin da za ku yi a nan shine, bayan ka shiga nan guraren gaba ɗaya ya buɗe ma kamar haka, inda na ce ka shiga can sama. Ok, nan guraren. So nan za ka shiga, da ka shiga haka ga wani gurin da aka rubuta manager, manage your Google account. So nan za mu shiga. Nan kuma payment and subscription ne idan za ka iya yi. So irin waɗannan kasuwancin da ake shi na payment ɗin application haka, irin su dai Arewa 24 da sauransu, on demand kenan. Nan kuma setting ne wurin da aka saita shi idan kana so downloading ɗin Play Store ɗinka ya kasance sai tare da WiFi kaɗai zai iya ci gaba, ko kuma da connecting ɗin kana so yi da data. Ok, ga protection kuma. Idan protection in kana so kamar irin kariya daga gare ka, kamar misali ko scam ko kuma irin dai application haka mara kyau wanda za ka kamar irin payload haka. So idan kuka lura za ku ko Lucky Patcher, idan kai installation ɗinta a ciki, za ka ga tana baka irin wa'innan error error ɗin. So a nan ciki kenan. Wanda daidai idan muka shiga Google Protection za ku ga abin da suke da matsala a tattare da abin ɗin tawu. Kun gani an ce your device at all risk, wanda za ku ga sun ce mu cire Zenti, in cire Lucky Patcher. Ok, so duk suna cikin haɗari. So shi yasa wannan suka ce mun mu cire shi, mu yi install ɗin shi, amma sauran duk ba a ce mu yi install ɗin su ba. Ok, so mu tai kai tsaye ga asalin abu. Za mu shiga wurin tambarin ɗin nan kamar yadda na faɗi. Za mu zo a cikin nan, za mu shiga manage your Google account, sai mu shiga haka. So bayan ya buɗe mana haka, za ku ga gurare da dama, ga yanan home, personal information, data and policy. So idan ka janyo haka, akwai gurare duk da za ka gani, ga payment subscription, ga menene. So abin da za ka fara yi, za ka zo kan security ɗin nan. So security kenan. Idan ka shigo kai tsaye haka kan security, za ka ga nan ya kawo ni ga wayar da ni access da ita nan. So ga kuma email ɗin inda yake aiki a kai. So me ya kamata mu yi yanzu? Za mu shigo mu yo ƙasa, mu yo ƙasa haka. Za mu yo ƙasa, mu yo ƙasa, mu yo ƙasa. Ok. Za ku yo ƙasa. Ok, sai ka zo daidai gurin nan. Oh, sai ka zo daidai gurin nan. Daidai nan guraren ka yo ƙasa. Signing into other site. Ok, so a nan ciki guraren yake. Nan farko, signing into with Google. Ma'ana ga nan sun faɗi cewa ka yi signing ɗin shi da wani application nawa ne ka yi signing ɗin shi Google ɗin naka. Ok, ka yi signing ɗin shi akan site da application guda nawa ne. Ok, kamar application da kuma duk dai inda ake signing ɗin website haka, ka yi sign in ɗin shi. Ok, sai na biyu shine Google Manager.
So shi Google Manager ɗin nan shine wanda za mu shiga cikinsa. Ok, so abin da za mu yi yanzu, sai mu shiga Google Manager. Idan muka shiga, za ku ga ga nan ya bani abubuwa na kamar haka. Kun gani, ga nan Tradeware, Smart Shop, ga su nan dai, ga File Commander Manager Cloud. Ok, misali ina so in ga password ɗina da ke cikin ya take, ina so in ga password ɗina da ke cikin Octopus ɗin nan, trading ɗin nan, ko kuma ina so in ga password ɗin nawa daga file menene, File Commander ɗin nan. Ok, mu tai kan Octopus kawai gaba ɗaya ma. Ok, so za su ce in sa asalin fingerprint ɗina, wanda da na sa za su nuna min gaba ɗaya password ɗin. Kun gani, ga dai email ɗin nawa nan, ina buɗewa nan guraren za su buɗe min password ɗin wannan Octopus ɗin nawa, wanda ba shi zan buɗe ba yanzu, ba za a buɗe ba. Ok, so abin da za ku yi kenan a nan cikin kuna son ku gano email a nawa kuka buɗe abin nan da kuka taɓa buɗewa da shi, da kuma kun yi irin saving ɗin shi a kai ɗin nan saboda yawan mantuwa. Ok, so yanda ake yi kenan. Duka duka anan za mu dakata, sai idan mun haɗu ku a darasi na gaba. Insha Allahu ba tare da jimawa wannan ba za ku ji mu shirin da kuka ji mun yi da dalili. Saboda ku saurare mu, in Allah ya yarda ba tare da ɓata lokaci ba. Za ku saurare mu, za ku samu update, update over and over update. Domin insha Allahu kwanan nan duk zan ba Mubison mamaki. Za ku a Mubison ku ci gaba dai da mana subscribe, kuna shi mana sharing ɗin videos ɗinmu da kuma status ɗinsu. Ok, so mun gode.